Sukayna Shek Turi mi homnuma, Shek Yakubu mi homna Abu Ibrahima, Shek Adamu Abu Muslima marhuma, mawɓe mawɓe inde Shek Zakzaki Murshidi Ko'idi. Hande mauludi wala kaɓowo e nder amin, Ɓi Abdul wala ba maako mun hamin. Jomirawo hokki mo deftere Ɗahal Amin, en janga en huwa e nder.
Tun fil azali Allah ya zaɓi sallah, tun kafin mu bar sallah a gaban ibada.
Keɗeten Jannatu Wahidi. Hande en jahay to mauludi lilaɗo, kawtal ko en julɓe nane haala ɗo. Fulɓe yahaaɓe ngare kawten dow atal mauludi. Laqad manna Allahu alal mu'minin idh ba'asa rasul fihim al-amin. Allahu hokki en doggey nder amin. خلص أعمالنا بحق طه محمد. كنتم خير أمة في القرآن. Gaɗoowo mauludi fa o yiɗi maddani. Allahu Rabbi hanko o yiɗi Al-Amin. Hanjum waɗi hande gaɗeten mauludi Ahmadi.
Heɓake nango hunattay jannatu kuldi. Hande en jahay to mauludi lilaɗo. Kawtal ko en julɓe nane haala ɗo. Fulɓe yahaaɓe ngare kawten dow atal mauludi. Yaha ngokka haala an hullo ngara nana. To a andi Shehu Usmanu waliyuna. Hanko noddi yimɓe wara joga Qur'ana. Daaru Yahudu nangi halluki dow Shehu Mujaddidi. Hande e jango a nodda Shehu ido atal. Yimɓe tokko mo woɓɓe nangi mo e kaɓal. Ene ni wari letti kesal. Mo nangi deftere Allah hokki mo Mujaddidi Sajidi. Warki Yahudu Nigeria nangi mo e hawre. Ɓeyda musulunci idan wuro ko sare. Ɓe bari yimɓe fodi a andi sare sare. Joni e ɓe ton janna wala aibu ilahu shahidi. Almajiran Shehu. Gaɗa daula Shehu ko ɓe nangi halluki. Dow deftere Bature nangi sulliki. Alamu la ilaha illallah ɓe saki. Allah lanuɓe e alamu Shehu ɓe mbuki hiite fasidi. Hande en jahay to mauludi lilaɗo. Kawtal ko en julɓe nane haala ɗo. Fulɓe yahaaɓe ngare kawten dow atal mauludi. Daaru ɓe ngadi constitution nder amin. Way nangeten Nigeria inde amin. Tuta maɓɓe le o ɓoɓɓoy har idiyam famin. To a tokki ɓe a halki jango a tokkata ma hadi. Shehu Fodiyo follani en murshidi. O wi gaɗa mako Ibrahimu Mujaddidi. Woɓɓe tokko mo, woɓɓe huɗa mo sayyidi. Yimɓe nanata belɗum sey ɓe tokki Bakar ɓe Sidi. Hande en jahay to mauludi lilaɗo. Kawtal ko en julɓe nane haala ɗo. Fulɓe yahaaɓe ngare kawten dow atal mauludi. Daru joni haalu Najeriya gotoye. To a jahay gesa maɗa a hulay ko a taway. Yimɓe nangoɓe sey a hokki shedewai. Jonta a waɗay yaadu a hulata ton nanguma filardi. Hukuma e waɗana on drama on nani. Ɓe wi'ante jaha bara haa ɓe to a nani. Haa ɓe nanga huɗuki hulɓe on andini. To hukuma wardi bara on humo ɗon fasidin. Fulɓe on nani ngare tokken Sayyidi Al-Zakzaki Abu Ahmad Hamidi. Imo nodda dow atal Annabi sajidi. Ma'a ahlu baitihi hablillah ilal mahdi. Hande en jahay to mauludi lilaɗo. Kawtal ko en julɓe nane haala ɗo. Fulɓe yahaaɓe ngare kawten dow atal mauludi. To a yiɗi Rasulu na nder ɓernde kyalata. Waɗu ka huuki yimɓe kuugal darata. Wokku ikhlasi Jomirawo hollata. Yarfa'u muqamuka fil jannati jalla wahidi. To ndarnumi Kamis Umar Barde min. Mi Dokta Sani Kuddamu Khadija min. Sidi Uzair Jammu mi hokki en launi. Oy mi hokki ma mi yetti Sidi Ibn Sayyidi. Hande en jahay to mauludi lilaɗo. Kawtal ko en julɓe nane haala ɗo. Fulɓe yahaaɓe ngare kawten.
Ala khairil ausiya. Assalamu ala Fatima khairiya. Salamun ala Husani ma'a sayyidi sajidi. Sajidi.
Da farko muna miƙa godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana wannan rana da muka yi zagaye kamar yadda aka saba domin murnar haihuwar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Na biyu, muna godiya wa dukkan Harisawa da lajanonin da suke ƙarƙashinsu kamar Abul Fadl Abbas da Intizar da Al-Khashafa da Jassas da shauran lajanoni da suke ƙarƙashin su wanda suka ba da gudunmawa. Na biyu, muna miƙa godiyar mu ga 'yan uwa maza da mata, yara da manya da islamiyoyi da suka ba da haɗin kai domin gudanar da wannan zagaye da muka gudanar saboda murna da haihuwar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kuma muna ainihin miƙa jinjina da girmamawa da mubaya'a ga sayyid jagoranmu hafizahullah, wanda ya aikata aikin da manzon Allah ya yi umarni a aikata akan matasa ko akan yara, wanda ya zama da cewa ya ba mu wannan tarbiyya, gashi har mun girma a kanta, kuma muna ƙoƙarin ba wasu. Shine addibu auladakum ala salasati khisalin, hubbi nabiyyikum wa ahli baitihi wa qira'atil Qur'an. Wato ku horar da 'ya'yanku akan abu uku: son Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda shine ya haɗa mu a nan baki ɗaya, da son iyalan gidansa, wanda kowa shaida ne yana ce muna yin salati muna haɗawa da iyalan gidansa.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kowa shaida ne cewa muna da islamiyoyi da yaranmu da mu kanmu wanda muke karatu Alƙur'ani. To kuma mun samu wannan tarbiyya ne daga shi Sayyid hafizahullah jagoranmu. Allah tabaraka ta'ala ya ƙara masa lafiya da ɗaukaka da juriya da haƙuri da kuma lafiya da shi da mai ɗakin sa baki ɗaya. Abu na biyu, lokaci ya ƙure, ina so in ja hankalin al'umman musulmi baki ɗaya. Zan yi amfani da wannan dama to, amma kuma ga lokaci ya ƙure, lokacin sallah ya gabato, ana ta kiran sallah, sai dai zan ɗan yi summarizing na abin da zan faɗa shine halin da al'umma ta shiga daga shekara 9 ko 8 da wani abu zuwa yau, wanda a har kullum wato al'umma tana ganin cewa tana wani fata ne wanda za ta samu kuɓuta daga halin da take ciki na baya, wanda a da su ake ganin lalacewa, to kuma sai ya zama fatar al'umma bai biya ba. Saboda ni al'umma ba ta samu biyan buƙata ba, sai ya zama da kenan cewa a lokacin da aka samu canjin gwamnati a wannan ƙasa ta wani la'ananne wanda ake kira Muhammadu Buhari, mutane suka yi hope da ganin cewa za su samu canjin rayuwa sakamakon alƙawuran da ya musu, har da zub da hawaye na ganin cewa rayuwarsu ta inganta, sun samu walwala da jin daɗi. Kash, sai aka yi rashin sa'a, sai ya taɓa jagoranmu da almajiransa. Ya zama da kenan a wannan ƙasa ba za mu daina ambatawa ba, har 'ya'yanmu da jikokinmu aka kashe mana mutum sama da 1000. Wani wanda yake da tunanin cewa Buhari zai kawo masa jin daɗi da walwala a rayuwarsa, yana ganin da kashe mu ne za a samu wannan ci gaba. Muka buɗe baki muka ce ci gaba kan haihata matuƙar ana taɓa masoya ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam, wanda sai ya zama da kenan cewa Allah tabaraka wa ta'ala cikin ikonsa ya nuna wa al'umma gazawarta da ƙarancin tunaninta da jahilcinta da rashin iliminta da rashin tsinkayen nesanta da rashin sanin haƙƙin ɗan adamtakanta.
Da rashin sanin haƙƙin ɗan adamtakarta ya nuna mata gazawarta, wanda yau ga halin da ake ciki yanzu, kai ka ce jiya ta fi yau. To wallahi summa tallahi, ina mana wani ishara da cewa idan ba mu mai da hankalinmu mun koma ga Allah ba, mun bar waɗansu shashashun malamai da suke amfani da addini ba don komai ba domin cika aljihunsu da ci da addini, mu dawo wa tunaninmu, mu mai da al'amarinmu zuwa ga Allah maɗaukakin sarki baki ɗaya. Irin waɗannan gwamnatoci mu musu tawaye, mu mai da al'amarinmu zuwa ga Allah baki ɗaya, mu ce mu Allah za mu bi, mu ga canjin rayuwa. Amma da irin wannan nakasashen tunanin da al'umma take da shi, to fa sai illa masha Allah. Ana nuna min lokaci yayi, duk da cewa summary dama na ce zan yi, ban kuma kai ga abin da nake so in cimma wa. Ana nuna min lokaci yayi ko magariba ta yi, ko muna gindin masallaci ne, Allah suna kira sallah. Saboda haka ga al'amarin Falastin, halin da ake ciki, wanda za ka ji ruɓaɓɓun malamai suna wani magana akan cewa Falastin suna faɗa ne akan ƙasa, Isra'ila suna faɗa ne akan ƙasa, bai kamata a taimake su ba. Wanda alhamdulillah, wanda har kafiran duniya sun tabbatar da cewa Isra'ila azzalumai ne. Isra'ila azzalumai ne. Sun daɗe shekara aru-aru suna zaluntar mutane, suna zaluntar al'umman ƙasar. Irin wayancan malamai da suke cewa Falasɗin suna faɗa ne a kan ƙasa, ba su taɓa buɗan baki sun ɗaga harshe sun faɗi wata kalma a baya wanda za ta nuna cewa suna goyon bayan su ba. Sai da aka zo ana kashe su, sannan kuma suke fito da tunaninsu na Yahudanci, na nuna rashin goyon bayan 'yan uwansu musulmi. Don me? Saboda su su tabbatar wa kansu cewa su ba musulmi ne na ƙwarai ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce, idan musulmi ɗan uwanka yana bangon yamma, ɗan uwanka ɗaya yana neman, yana bangon gabar, sai ya nemi taimakon na yamma, ya nemi taimakon na bangon gabar, na bangon gabar bai taimake shi ba, to babu musulmi sai na yamma. Yaya za mu yi da irin waɗannan hadisai ne, ya al'umma? Kuma mu tsaya mu yi karatu, mu riƙa ainihin bincike cikin ilimi, muna saurara, kuma muna fahimtar hadisai. Ba haka kawai mu ta karanta hadisai kara zube rakakakakaka kawai ba. Mu tsaya mu yi tadabburi akan hadisi, mu yi tafakkuri akan sa, mu gane shi kafin mu faɗe shi. Yau an riga an gama halakar da tunanin al'umma, an sa mata tsoro ta hanyoyi daban-daban. Mutumin da kake ganin cewa zai zaburantar da kai, ya cusa ma imani, ya mai da al'amarinka zuwa ga Allah, ya nuna ma Allah shi ke iko da kai, shi ya kamata ya jagoranci al'amarinka, sai ya zubar maka gwiwa ce ai wayancan aka ce ka bi. Wa iyazu billahi. Da wannan nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah azim li wa lakum min kulli dhanbin wa lisa'iril muslimin wal muslimat, fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim. Allah ya mai da kowa gida lafiya, maza da mata, yara da manya. Allah tabaraka wa ta'ala ya da muka gama wannan taro lafiya, Allah ka mai da mu gida lafiya. Kuma yanzu a duba ga tutar Isra'ila nan, insha Allah za mu sa mata wuta ta ƙone. Allah ya saida, al'umma ta saida, ba mu ba Yahudu, ba ƙaunar su, ba ƙaunar mai ƙaunar su, insha Allah. Fantar.
A'a, a saka a tsinke sai a tangara.
Za a ƙona tutar Isra'ila don goyon bayan 'yan uwa musulmi, don nuna ba ma tare da su duniya da lahira. A sanarwa ta gaba, akwai yaro da aka zo da shi ɗan gidan Umar Gwazan, duk wanda Allah ya same shi, yaro ƙarami ya ɓata, muna cikin wani amo da ke ga doguwa.
Ja baya ne fa.
Don Allah, wanda Allah ta'ala ya sa ya same shi, kai gidan
Ga fa fetur ne fa a nan gurin fa.
Sannan abu na biyu, akwai sanarwa na tattara amfanin gona da aka yi alƙawura. Sai mu asasa sun ce za a biyo baya.
Ƙasa, ƙasa.
Sannan abu na gaba,
Daga mana.
'Yan uwa harisai, idan an gama kowa da kowa ya koma Fudiya. 'Yan uwa harisai, baƙi da 'yan gari, kowa da kowa ya koma Fudiya. Sannan ranar Lahadi da daddare.
Death to Israel!
Zaune.